Ba sabon al'amari ba ne ɓatan yara a Najeriya, musamman a lokutan bukukuwan sallah. Sai dai tuni masana ke ganin cewa yaran Hausawa ne kaɗai suka fiya ɓata a ƙasar idan aka kwatanta da yaran sauran ƙabilu. Da yake nuna takaicinsa dangane da ƙaruwar ɓatan yaran, dagacin unguwar Sharaɗa da ke jihar Kano, Ilyasu Mu'azu, ya alaƙanta wannan matsalar da sakacin iyaye.
Kaga yau shekara ta wajen kusan 10 ina dagaci a wannan gari, amma ina son tabbatar maka da cewa daidai da rana ɗaya Bayarabe ko Inyamuri ko wani yare wanda ba Hausa Fulani ba ya kawo mini cigiyar ɗansa ya ɓata. Kuma kasancewar Sharaɗa tana da masana'antu da yawa, muna da ƙabilu kala-kala. Ko nan kusa da ni fadata akwai ƙabilu hagu da dama da cikin unguwanninmu. Amma abin da zai baka mamaki, ni dai wani ƙabila ba Bahaushe ba, ba Bafulatani ba, bai taɓa zuwa cigiyar ɗansa cewa ɗansa ya ɓata ba. Idan ka ji an yi cigiya ana neman yaro, to ɗan Bahaushe ne ko ɗan Bafulatani ne. In ce Hausa Fulani, mu ne masu wannan sakacin da za ka ji ana cigiyar 'ya'yanmu sun ɓata.
Kazalika ya ƙara da cewa ko a wannan lokacin bikin sallar ta bana sai da suka samu rahotannin ɓatan yara da dama.
To mun samu irin waɗannan. A ranar Idi ma an samu yaro wanda ya ɓata a wajen sallar Idi a nan filin da muke yin sallar Idi. To amma abin bai nisa ba aka maza aka ba da cigiyar yaron, kuma iyayensa suka zo suka tafi da shi. Amma kuma daga baya ko a shekaran jiya, wasu sun zo cewa yara guda uku sun ɓata ba a gansu ba. To amma alhamdulillahi, da aka muka ɗan sa su a wannan Facebook Connect na Sharaɗa da sauran wurare, sai gashi an same su a kwanar Ganduje can ƙasar Ja'en.
Masana da shugabannin al'umma sun jima suna jan hankalin iyaye da su ƙara sanya idanu a kan 'ya'yansu, musamman a lokutan bukukuwan sallah, domin rage yawaitan ɓatan yaran. Sai dai duk da jan hankalin da wasu ke ganin baya wani tasiri. Aliyu Musa Aliyu, labaran Muhasa daga Kano, Najeriya.